Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, assalamu alaikum, ina mana fatan alkhairi. To, a makon da ya gabata mun kawo muku rahoton da wani shahararren ɗan kasuwa a jihar Kaduna, shugaban rukunin kamfanonin Dialogue Group of Company, wato Dr. Mahdi Shehu, inda ya ziyarci gidan gyara halinka na jihar Kaduna, ya yi sanadiyyar fitowa da mutane kusan 40 masu ƙananan laifuffuka, ɗauka daga basussuka da dai ƙananan laifuffuka ko kame irin na dare da ko faɗa da dai makamantansu. Wanda a rahoton kun ga yanda aka ‘yanta su, kuma har aka ba su 20,000 20,000 kuɗin mota domin su koma ainihin gidajensu. To, kazalika ya sake wani gagarumin aiki makamancin wancan, domin wannan karon ya ziyarci gidan gyara halinka ne na Zazzau, wato Zaria, duka dai a nan jihar Kaduna, inda a nan ɗin ma ya yi sanadiyyar ‘yanta mutane tara matasa, ga su nan a gabanku kuna gani, wanda suke da ƙananan laifuffuka, wanda shi ma kamar na Kaduna an jawo hankalinsu, kuma an jawo hankalin masu hannu da shuni da su yi irin wannan. Kamar yadda shi Mahadin yake bayani cewa yana da kyau ka riƙa kai ziyara prison ka ga yanayin yadda waɗannan bayin Allah suke ciki, babu kyakkyawan mazauni, hatta sabulu wannan da mutum zai wanka yakan gagare shi, babu isasshen abinci, babu isasshen abin rufa da makamantansu. Bari mu ji wani jawabi ya yi bayan an fito da waɗannan matasa su tara waɗanda shi Mahdi Shehu ya biya kuɗaɗen ainihin fansansu daga wannan gidan gyara halin naka. Ga bayanin Mahdi.
Yau Allah ya ba mu dama mun kawo ziyara a gidan gyaran hali da ke cikin garin Zaria City domin taimaka ma wa'anda suke kulle, wa'anda ana iya biyan diyya ko tara ko daga da a kuɓutar da su. Allah ba mu dama yau mun biya tara da diyya ta wa'anda aka da su su tara. Kuma insha Allahu yau za su tafi gidajensu, kuma za a ba kowa kuɗi ₦20,000 domin ya samu ya hau mota ya isa inda yake isa. Kuma muna kira ga 'yan Najeriya masu hali, don girman Allah ku zo gidan yari, ku zo ku yi ibada a wurin nan, don fitar da su ibada ce, taimakonsu ibada ne. Suna buƙatar abinci, sabulun wanka, sabulun wanki, mai na goge baki, suna buƙatar barguna da kayan sawa, ba abin da ba sa buƙata wanda ɗan adam ke buƙata. Sai ka zo ka gani sannan ka san cewa lalle muna da aiki a gabanmu. Wa'annan mutanen cikinsu ba mamaki a samu gwamnoni, a samu sanatoci, a samu ministoci, a samu manya-manyan malamai, duk ba mamaki a ciki. Amma dai a taimaka don girman Allah. Mun ɗauki lauyoyi waɗanda suka yi ta yawon yin wannan abun, su lauyoyin nan su suka je kotuna daban-daban, suka biya tara, suka biya diya, suka anso doka ta kotu cewa a saki mutanen nan. Mun yi abin nan akan ƙa'ida ne, sai da muka tantance masu ƙananan laifuffuka ne, laifuffukan da za su iya shiga su koma cikin mutane su zo mutanen kirki. Ba wanda aka ba wannan damar wanda ke da wani babban laifi. Dukkan su 'yan ƙananan faɗa, daga faɗa sai yawon dare sai 'yan ƙananan ƙananan abubuwa wanda ba za a rasa ba, wanda kowane ɗan adam na da irin nasa raunin.
To, a lokacin da ake ainihin zantawa da su waɗannan bayin Allah da aka ‘yanta su, akwai wani wanda ya yi bayani cewa shi an kama shi ya yi laifi, a lokacin nan bai fi saura kwana 13 a ɗaura masa aure ba, wanda bayanin shi ya tada hankalin mutane ƙwarai da ainihin gaske. Ga kaɗan daga cikin yadda zantawan ya kasance da waɗannan da aka ‘yanta su.
Sunana Abdullahi Salisu, Kebbi State, Yauri Local Government.
To ga ka a Zaria me?
Wallahi kaddara ne ta faru da ni, aikin mota nake yi. Na kwanta cikin mota ne sai aka yanke mini aljihu, aka ɗauke min waya da kuɗi. To har gari ya waye ban san kowa nan garin ba, sai na je na ga tayan kanta na taɓa.
Suka kama ni da tayan nan, da suka kama ni da tayan nan suka ce wani gari nake, na ce ni Yauri nake. Kuma gashi ban da gashi ga kala ga ta ce suka ce min to tun daga taya an gani aka kai ni police station, ana kai ni police station suka ce in kira in ba da lambar yan uwana, ni kuma ban da lambar kowa, kuma gashi lokacin aure na sauran kwana 13. Na rasa ya zan yi ban da lambar kowa cikin taimakon Allah, cikin taimakon Annabi.
To ga wanda kai mai godiya, kai mai addu'a ga Tashi, tashi tsaye.
Watan ka nawa nan?
Tashi tsaye.
Watan ka nawa nan?
Tashi tsaye.
Watan ka nawa nan?
Ya haƙuri.
Ya haƙuri. Kamar me ya saka ka kuka, watan nawa?
Watan ka nawa nan?
Aka yanke wata 3, to yanzu wata na biyu cikin na biyu nake. Ba wanda ya sani. Ba su da ni zan koma gida ba.
Yanzu tun lokacin nan tsawon watanni da kai ba a san kana nan ba.
Wallahi wannan kawai ne Allah ya sa ya taimake ni ina zaune. Amma ba uwayena da suka sani.
Yanzu wani godiya ka za ka miƙa da wani?
'Yan uwan shi da wayanda ma ba 'yan uwan shi ba, da wanda ya hanyar da wanda bai ma yi wannan hanyar ba. Ina roƙon Allah, Allah ya ƙara kare kowa. Allah ya ƙara kare kowa. Albarkacin Annabi.
Usman Aminu Shehu.
Kamar taron nawa aka ci ka?
16,000.
Wata nawa aka yanke maka?
Shekara 1 da wata 4.
To kwanan ka nawa a ciki?
Kwana wata na 7.
To ya ka jiya da aka zo aka biya maka wannan tara?
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da wayanda suka biya mun da staff ɗin da ke gadin mu, ba abin da ce musu sai dai Allah ya saka da alheri.
Sheikh Malam Awwal ya yi bayani da kuma jawo hankalin masu kuɗi da su yi koyi da irin wannan aiki na Mahdi Shehu, domin wannan ba ƙaramin aiki ba ne, ba kuma ƙaramin abu ba ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake son duk wanda Allah ya azurta shi da dukiya ya yi irin wannan. Ga bayanin Sheikh.
Alƙur'ani ya koyar da mu wasu halaye da wasu ɗabi'u na ƙwarai. Akwai waɗanda aka maimaita, akwai waɗanda aka yi sura ma musamman domin bayaninsu. ‘Yanta wanda yake tsare a yanzu, amma wanda yake gidan yari ko makamancinsu, yana daga cikin inda Allah ke cewa fakku raƙaba, watan ‘yanta wuyayyuka. Yanzu in mutum ya zo nan zaka samu waɗanda wallahi sai yau na tabbatar cewa lallai akwai ayyukan alhairi da yawa da ya kamata mu yi, ba lallai maganan zuwa umara, ba lallai maganan kaza ba. Wallahi hatta gina masallatai yanzu, taimakon waɗannan bayan Allah, akwai wanda 15,000 ce fa ta kawo shi nan, sai ya shekara akwai abin da zai biya na compensation dubu kaman 50 ko 60, sai ya shekara ba a samu wanda zai biya mishi ba. So gaskiyan magana wannan ba ƙaramin aikin alheri ba ne kamar yadda Allah ya ce, kuma ba ƙaramin taimakawa ba ne a fitar da su domin su sake wata sabuwar rayuwa.
To daga ƙarshe dai aka ba kowa envelope ɗinsa da ke ɗauke da kuɗi 20,000 domin ya yi kuɗin mota komawa ainihin garinsu. To muna fata masu hannu da shuni za su yi koyi da wannan bawan Allah, ko ba ma prison ba, akwai mutane a asibitoci, akwai mutane a unguwanninku, akwai gasu nan bila adadin wanda suke cikin wani yanayi wanda kuma suna buƙatar taimako. To muna fata za a yi ƙoƙari a taimaka, a sauƙaƙa, a tausaya, domin mu ma Allah ya tausaya mana. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum.